A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka. Mamallaki. Mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka. Mamallaki. Ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka. Mamallaki.
Jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON take kawo muku a kowane mako. Sunana Yusuf Muhammad Kulloma. Kafin mu shiga cikin shirin, ku dakace mu.
Gare ku ɗaukacin kafatanin maniyyata sauke faralin shekara ta 2026. Aikin haji mai cike da walwala da tsari ya ta'allaka ne kacokan da biyan kuɗaɗen mu kan lokaci, musamman a daidai wannan lokaci da ƙasar Saudiya ta yi tsayuwar gwamin jaki tare da hawa kujerar naƙi wajen ƙin ƙara koda kwana guda bisa wa'adin da ta fitar. Mu sani ta hanyar biyan kuɗaɗen mu cikin lokaci shi ke baiwa hukumar NAHCON da mahukuntan Saudiya daman yin tanadi mai cike da tsari da kuma walwala ga mahajjata a duk lokacin da ake gudanar da haƙƙin haji. Kamar dai kyakkyawan abinci, masaukai kusa da wuraren ibada a Makka da Madina, motocin sufuri gami da sauran ababen da ake buƙata wajen sauke wannan muhimmiyar ibada cikin walwala. Mu sani ba ga haifar da tarnaƙi ga kyakkyawan tanadi da ke tattare da rashin biyan kuɗaɗen haji cikin lokaci, maniyaci kuma kan iya rasa damar zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada da zarar wa'adin da mahukuntan Saudiya suka gindaya ko ya zo ya cika. A tuna cewa ɗaukacin ƙasashen duniya ne ke tururuwar biyan kuɗaɗensu don samun kyakkyawan tanadi gami da tsari, inda wasu da yawa tuni suka wuce wajen. Don gudun rasa aikin hajin wannan shekara tare da baiwa hukumar alhazan Najeriya damar cika wannan wa'adin da kuma shirya aikin haji mai cike da tsari da walwala, sai mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu, domin kuwa Hausawa na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Mu hanzarta biyan kuɗaɗenmu kafin 8 ga watan Oktoban 2025. Wannan saƙo ne daga hukumar NAHCON ta Najeriya.
To, barkanmu da dawowa. A shirinmu na gaba za mu kawo muku tattaunawa ne game da adashen gata wadda abokiyar aiki na Hajiya Fatima Bolori ke ɗauke da shi. To Hajiya Fatima, muna sauraron ki.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To madalla Yusuf Kulloma. Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a zauren namu na masu ruwa da tsaki. A yau muna tare ne da babbar bakuwar mu, mataimakiyar darakta a hukumar alhazai ta ƙasa, wanda kuma ita ce shugaba a sashen adashen gata, Hajiya Wafiya Mustapha. Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hajiya Fatima.
Masu kallo, yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi adashen gata. Hajiya, wai shi menene ma adashen gata?
Adashen gata wani tanadi ne da Hajj Commission ta ƙirƙiro ma mahajjata domin asusun aikin hajji. To wannan asusun da muke ce mishi wannan adashen gata, muna kiran shi Hajj Saving Scheme. Wuri ne da zaka zo ka ɗan saving kuɗinka a hankali a hankali har sai ya kai adadin da zaka iya tafiya aikin haji. Kuma wannan daɗin shi shine wannan kuɗi da kake sakawa ɗin, kake tanadawa, ana juya maka, shi yasa muke ce mishi adashen gata. Gashi nan zaka zo ka kuma za a zo a juya, zaka zo ka sami profit a kai har ya kai lokacin da za a ce kuma ba wa'adi, ba mu baka wa'adi ba, sai dai kawai yanzu kamar an ce maka 8,500,000, za a iya maka tsari in kana so, za a iya maka tsari a ce to shekara nawa kake so ka yi tafiya ka je aikin hajji. In shekara 5 ne, za a ce to kowane wata ga kuɗin da zaka kawo, mafi sauƙi a maka plan. Amma ba wai dole ne sai ka bi wannan plan ba. As kana samun kuɗinka kana tarawa, kuma ana ɗan juya maka, kana samun riba akai, kana samun riba, in ya kai wa'adin da lokacin ya cika, Shikenan, sai a tantance kuɗi a tura su, kuma state sai su ɗauki hidimarka. Amma mu aikin mu dama shine mu duba mu ga cewa komai yayi daidai, sai mu tura state, su kuma sai su ci gaba da so kowa da fannin shi. State suna da fannin su, National Hajj Commission tana da fannin ta.
To Hajiya, idan alhaji yana so ya adashen gata, wani hanya zai bi?
Fannin da zai bi shine yanzu kamar da Jaiz ne muke da ita kawai guda ɗaya, ta yadda za ka je ka yi rajista ka fara adana kuɗinka. Amma saboda kwanan nan mun yi appointing kamar bankuna guda uku, da Alternative Bank, da Lotus Bank, da Taj Bank, su ma sun shiga cikin wannan gasa, because haka ɗin zai buɗe mana damar cewa mutane su san me ake ciki. Har yanzu ba a samu karɓuwa ba, amma yanzu wannan bankunan kin ga ya kawo competition, kowa zai yi iyaka ƙoƙarin shi da yadda zai samo mutane. To kowa yana da nashi kamar strategy, salon da zai samu mana. Amma har yanzu muna kan tantance wa'annan bankuna. So kamar yanzu yadda muke kwanan nan, meetings ɗin da muke ta kan yi da su shine wannan na'urar yanar gizon da za su yi amfani da shi, mu ga cewa yana da sauƙi ne ma maniyyata ɗin, saboda enrollment ɗin, shiga cikin wannan ɗin, ya kamata a sauƙaƙa shi kamar yadda su Opay suke, su Moniepoint, saboda mutanenmu duk a rural area suke, kamar karkara suke. To yanzu shine muke dubawa a stage ɗin da kenan yanzu muke, insha Allah.
To Hajiya, na ji kamar kin ce kun tattauna da su wa'annan bankuna wanda kika ce kun ƙara guda uku. Ko za ki ɗan sake ba mu haske kan me kuka tattauna a kai?
Abin da muka tattauna a kai shine nake ce miki yanzu akan na'urar da za su yi amfani da shi, shi muke dubawa. An riga da an yi appointing ɗinsu, an ba su letters ɗinsu, su ne za su gudanar da wannan na 2026 ɗin za su fara. Amma na dole ne mu tantance na'urorin nasu, mu ga cewa ta cancanta za a iya amfani da ita, su wa'annan mutanen karkaran za su iya amfani da ita. To shine muke magana akai, muke duba yanayin shigar, yanayin adana kuɗin, yanayin duk dai daga mu har state har su maniyyata ɗin. Shine abin da ita wannan na'urar take nuna, da yadda NAHCON za ta yi amfani da ita, ita ma a nata fannin, da yadda state su ma za su yi in za su creating su sa wani su ma ta gefen su, da shi kuma maniyyatan da zai iya, dan har akwai na mobile app, ba ma dole sai ka shiga na waya, wanda daga wayar kama kana kwance a gidanka zaka iya shiga wannan adashen gata ɗin. To kuma komai zaka dinga gani, ribar ka tana shigowa kana gani, ba wanda zai cuce ka ko wani ba zai karɓi kuɗin ka baka san ina ya shiga da shi ba. Kamar a ƙauyuka ana tattara kuɗin mutane, ana zuwa ana cewa za su tafi aikin haji, baka san me ake da shi ba. Amma nan kai zaka iya duba kuɗinka, me ake yi da shi. Ranar da kuma ka ga ba za ka iya ba ko ba za ka wannan ba, za ka iya rubuta, za a maida maka kuɗinka har da ribar ka kuma. To amma wannan account ɗin kawai na adashen gata ne na aikin hajji, ba wai aiki na aiki da shi yau da gobe ba. Haka.
To gaskiya Hajiya, wani adashen gatan lalle na 'yan gatan ne. To amma kaman menene burin hukumar alhazai ta ƙasa akai, ko in ce menene amfanin shi ga hukumar alhazai ta ƙasa ko ta jiha ko shi alhajin kanshi? Su menene amfanin ko burin da kuke so ku cimma?
Burin da muke son mu cimma shine yanzu yadda abubuwa suka canza. Shi kan shi aikin hajji ya canza. Policy da za ka iya sa kuɗi ne kawai, gobe zan tafi, ka zo ka sa, ina so in tafi yau, za ka iya sa kuɗi 8.5 ɗinka ka tafi. To amma saboda lokaci baya ba mu daman da za mu shirya akan lokaci, kullum a cikin gudu muke, gaggawa muke shirinmu. Saboda haka kuma yanzu Saudiya ta canza, ba zai za a bar mu a baya. To burinmu shine yanzu mu kasance ba ma sai lokaci yayi ba, a ce mun san adadin alhazanmu da za su tafi, mu je mu shirya musu accommodation, mu shirya musu cin abincinsu, Ba tare da wai sai mun jira Alhaji ya biya kuɗi ma mun ɗauki kuɗinsa tukunna mun je mi wannan kuɗi da yake kaɗan kaɗan kaɗan, ya kasance ma muna da shi plan ɗinmu ma kila na shekara 2 ma muna da shi, ba tare da mun jira irin lokacin yanzu yadda muke ciki, kullum a cikin sauri muke, sai mun jira an biya kuɗi, sai mun jira state sun turo mana kuɗi. Sai so wannan abun, damar nan tana so ta ma wuce, wannan yana so ya wuce, saboda yanzu idan ko Saudi ta ce ko mutane miliyan 1 ne za ta yi aikin haji da su, in ba su shirya ba wa'adinsu ya cika, shike za a yi aikin haji. So ba za su jira kowa ba. To wannan shine zai ba mu daman mai keying in into Saudi policy, sabon policies ɗin su. Sannan kuma insha Allahu mutane kuma za su samu daman cewa ai yanzu ba sai na tattara kuɗi na gaba ɗaya na zo na sa shi in tafi aikin hajji ba. Zai baka damar ka yi planning shekara 3, shekara 4, kana da kuɗinka, kana business ɗinka da kuɗinka, kuma kana ɗan tarawa wanda zaka tafi aikin hajji, ba ma kai kaɗai ba, har na 'ya'yanka.
Ok, har ana iya wa yara?
Akwai minor yanzu, akwai account ɗin da ke ko kina da 'ya'ya biyar zaki ce to ga kuɗin da zan cire musu kowa, ke zaki dinga duba wannan account ɗin kina musu saving, nan da shekara 10 ma kina sa musu kuɗi kuma suna samun ribar su. To kin ga wannan shi ma wani fa'ida ce da mutane in suka gane za su shiga wannan adashen gata. Shine yanzu muka ce bankuna abin da za su yi shine su shiga loko-loko, lungu-lungu, su ganar da mutane yaya ne, meye mahimmancin ta, meye amfanin wannan adashen gatan. To wannan adashen gatan zai taimaki NAHCON, zai taimaki state, zai taimaki Nigeria. Mu ma mu yi gasa da irin su Indonesia, su Malaysia, wanda ba sai sun jira mutane sun kawo kuɗi ba kafin su je su shiri. Suna shiri shekara, suna da kuɗi yanzu maniyyata ma na shekara 5 ma kuɗi yana nan, kuma ana kan juya musu, kuma ana samun sauƙi. Yanzu kamar Indonesia an ce miki dala 6,000 ne aikin hajji. Saboda juya maka kuɗinka da aka yi riba, ƙarshen ta sai ka zo ka biya dala 2,500 ko dala 3,500. Saboda wannan juya maka kuɗi da kake samun riba a kai, ga ya rage maka kuɗin aikin hajji.
Gaskiya adashen gata na 'yan gata ne zan ce har yanzu. Hajiya, na ce ko akwai, tunda yau akalla kamar shekara nawa da aka fara?
To yanzu dai ina ga ya kai shekara 4 zuwa 5. 4 zuwa 5. Amma mahajjatan sun fara tafiya saboda COVID da aka yi. Adana dai ta shekara 4 zuwa 5. So amma tafiya daga 2022 ne.
2022?
Eh, aka fara maniyyata ɗin suka fara tafiya ta Hajj Savings Scheme ɗin.
To kuma ana samun karɓuwa, irin sun karɓi abin su alhazan?
Batun nasara kam ta alhamdulillah, gaskiya an samu karɓuwa. Kin ga shekara na farko ma da bayan COVID ɗin nan da aka fara tafiya, gaskiya ban mu tsammanci yawan pilgrims ɗin da muka samu, ban mu tsammanta ba. To haka kuma subsequent years, alhamdulillah, kullum dai ana samun ci gaba. Shi yasa ma muka ce bari mu faɗaɗa wannan abun, muka shigo da wasu bankuna, saboda sabon da nace miki policy na Saudi Arabia nan, a shiga lungu-lungu, sako-sako, kowa yana da strategy ɗin shi na bankin da zai applying da zai samo customers sosai don su zo su shiga wannan adashen gatan. Kuma alhamdulillah, da yanzu tattaunawan da muka yi muke da bankuna, mun ga cewa insha Allahu za a samu nasara. Nan da shekara 2 sai dai Hajj Savings Scheme ta je wani level, insha Allah za ta tafi wani level. Sai dai mu yi gasa da su Malaysia, Indonesia, a hankali za mu je, za mu isa wannan matsayar da muke so mu kai insha Allah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Hajiya, shin akwai ƙalubalen da kuke fuskanta game da shi wannan adashen gata?
Abin da nake na gaya miki yanzu shine rashin mutane, awareness ɗin ne ya ɗan yi ƙaranci. To yanzu abin da muke ƙoƙari, shi yasa muka shigar da wa'annan bankuna, saboda ya zamanto da banki ɗaya ne, kin ga babu gasa. To yanzu kuma gasa ce, kowa zai fito ya yi nashi rawar mu gani. Mu ma kuma NAHCON ɗin, mu ma da state ɗin ba zama za mu yi ba, mu ma za mu shiga wannan enlightenment ɗin, mu sanar Da Nigerians cewa ga fa wannan adashen gatan shine mafita yanzu da saboda yadda abubuwa suke tafiya. Kuma ba ma banda haka ba, akwai zan ce riba ko shi yasa muke ce mishi adashen gatan. Akwai riba, ba wai dole sai ka tattara kuɗinka ka sa ba, za ka dinga samun ribar ka a hankali a hankali. Kafin ka ankara kuɗinka, sai dai a kira ka a ce, a wannan fa shekarar zaka tafi, kuɗinka ya cika, zaka tafi aikin hajji. Insha Allahu muna nan a kai. Ƙalubalen dai a taƙaice ba zai wuce kaman irin rashin a faɗaɗa mutane su san meye ne Hajj Saving Scheme. Kuma da sai mutum ya shigo cikin birni zai zo ya je bankin Jaiz ya rajista. To yanzu kan ma za mu bi su ne kasuwanni ne, kin gane, karkara ne, za a bi su da na'urorin ko kuma da shi ainihin ko in ma mobile app ne ko kuma shi portal, za mu bi agents mu za su bi su su maka rajista ma. In kai za ka iya da kanka kai, amma yanzu kan ma mun buɗa shi cewa za a shiga lungu-lungu, sako-sako a maka rajista.
To Hajiya, na ji kina cewa da na'urori. Kenan zai iya yiwuwa mutum ya yi ko da wayar hannun shi?
Eh, shi ne nake gaya miki akwai mobile app da shi ma an nuna mana cewa yanzu kana ma zaune, kana kwance kan gadon ka ma za ka yi Da wayarka.
Da wayarka.
Sai dai kawai ina so in sanar da mutane wannan account ɗin da zaka buɗe is non-transactional account. Account ne ba wai da zaka gudanar da wannan ɗinka ne yau da kullum ba ne. Wannan na aikin hajji ne. Amma ana iya baka dama in ta kasance bisa lalura, maybe ka cire kuɗi sau ɗaya. Sau ɗaya bisa lalura mai ƙarfi, wannan ma sai an kawo hukumar alhazai sun yi approving kafin nan a baka dama ka cire inda matsala. Sannan kuma akwai magaji. Dole ne akwai next of kin ɗinka, ko da a ce wani abu ya faru, shi wannan shi za a nema a ce to gashi gashi ga kuɗin da ka bari da shauransu. To kin ga duk wa'innan abubuwa, ka san cewa kuɗinka is secured, ba abin da zai taɓa maka kuɗinka. Kuma duk in case of wani abu ya same ka ma, akwai ɗan uwanka da zai ci gaba da hidimar kuɗinka ko kuma zai iya karɓa a ba iyalanka.
Ɗan uwanka wanda kai ka ba da sunan
Wanda ka ba da sunan shi wurin cikawa.
To Hajiya, wane kira zaki yi wa al'umma game da adashen gata?
To wannan kowa dai muna kira ga mutane su rungumi wannan dama da aka kawo, da hukumar alhazai ta kawo, saboda da mai ƙaramin ƙarfi da mai ƙarfin ma, ba kamar yadda nake gaya maki, abu ne da akwai riba a kai. Kai za ka samu, sannan kuma zai cika maka kuɗinka, ba wai dole sai ka tattara kuɗinka na business ɗinka ka zo ka sa ba. Dama ce wanda za ka dinga saving a hankali a hankali a hankali har Allah ya baka. So kar ka cire rai, kowa ma zai iya fara wannan adashen gatan. Kuma insha Allahu ka sa niyyar cewa in Allah ya yarda da ɗan abin da kake samu na yau da kullum za ka cimma burinka. To dama ce wannan, wanda ma ya fitar da rai cewa kila kuɗi ya yi tsada ba zai iya aikin hajji ba, to ga dama nan ta zo muku.
To Hajiya, mun gode da wannan bayanai da kika yi, da fatan alhazai za su amfana da shi sosai. Mun gode, da fatan kuma muka ƙara gayyatan ki za ki zo ki yi mana bayani akan adashen gata.
To Hajiya Fatima, na gode sosai. Salamu alaikum.
To masu kallo, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na masu ruwa da tsaki, inda kuka ji bayani akan adashen gata. Gaskiya adashen gata na 'yan gatan ne, saboda za ka yi adashen ne kuma a ƙara maka riba. Da fatan duk maniyyaci wanda kuma bai shirya zuwa aikin haji a yanzu ba, yake da niyya a gaba, zai iya fara rajista da wannan adashen gata, ya riƙa sa kuɗin shi da kaɗan kaɗan kamar yadda suka ce, kuma mutum za a ba wai kuɗin shi kaɗai ba, har da riba a kai. A madadin baƙuwarmu wanda ita ce shugaba a ɓangaren adashen gata, Hajiya Wafiya Mustapha Sale, nake ce muku bisalam.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
To barkanmu da dawowa. Muna godiya Hajiya Fatima Bolori da wannan tattaunawa daga gare ki. Da fatan mun ilmantu mun kuma ƙaru da sanin cewa shi adashen gata lamari ne wadda shi mahajjaci ko maniyyaci wato sannu a hankali zai tara kuɗinsa ko za a tara masa saboda samun biyan buƙata.
Don cimma burinsa na aikin hajji. A shirinmu na gaba, wato Dausayin Malamai, a yadda malam ke ɗauke da tarin bayani kan addini. Malam, gare ka.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu a nan, kuma za mu tattauna akan rukuni na biyar a cikin rukunan addinin Musulunci, shine Hajj. To hajjin nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana a cikin Suratu Ali Imrana, Sura ta 3, aya ta 95 zuwa da 6, ya ce: "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istada'a ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin." To nan ne aka samu wajabcin aikin haji. Wannan shine ɗaki na farko da Allah ya kwantarwa halittunsa musulmi don su yi ibada. An ce kamar ya riga Baitul Muqaddas da shekaru 40. To Allah ya wajabta zuwa haji wannan ɗaki, amma an yi ƙaidinsa da cewa idan kana da iko. Nan samun iko, malamai sun fassara shi da abebaɗai masu yawa. Wa qad rawal Bukhariyu fi sahihihi, Buhari ya ruwaito a cikin sahihinsa yana cewa al-istida'atu azzadu war rahila. Abunda Allah yake nufi da cewa man istata'a, Allah ya baka ikon abunda za ka hau ka je, Allah ya baka kuma ikon guzuri da za ka riƙe ka je ka wadatu barin roƙon mutane. To a nan malamai sun fassara abebaɗai da yawa a nan ƙarƙashin wannan ayan. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Suka ce to maniyyaci fawajibun alaihi an yata'ahhaba bima yuyassiru lahu alwusula ila tilka albiqa'i almuqaddasa. Wato maniyyaci, tunda an ce aiki ne na mai iko, in Allah ya ba shi iko, to daga cikin samun ikon sai ya shishshirya abebaɗan da za su sauwaƙe masa zuwa saduwa da ƙasa mai tsarki. To menene shirya abebaɗan? Su ne da farko, maniyyaci ya biya aikin haji a kan lokaci. Idan ka bar Najeriya nan ka tafi wasu ƙasashen gabas nan, mutum in yana so ya je haji sai ya ba da daman shekara 2 ya je ya biya, gwamnatinsa tana shirya masa ya zai ya tafi. Wasu mutane ma shekaru 5. So don haka, amma mu a nan Najeriya za ka ga mutum yana riƙe da kuɗinsa ma ba zai fara zuwa tunani ya je ya biya ba, ya ce yana juyawa da kuɗin sai ya je first flight ma an yi inaugurating nata za ta tafi. To ba haka ba ne. In dai ka yi niyan tafiya, cikin samun ikon ka yi ƙoƙari ka shirya wa inda za ka tafi da wuri. To abin da ake cewa istida'a ɗin, har yau malamai sun fassara suka ce kuma ka yi ƙoƙari ka karanta, ka kiyaye, ka tambaya dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙasan nan da za ka je kan menene dokokinsu, me suke so, me ba su so, me za ka yi ka samu lafiya, me kuma za ka yi ba ka samu lafiya ba.
Hakan nan ƙasanka da za ka bari, ita ma sai ka san menene dokokinta, sai ka tabbatar ka bi kamin ka bar ƙasan nan. Wannan duka yana ƙarƙashin samun iko ɗin, man istata'a ilaihi sabila. So don haka muna kira ga maniyyata, muna kira ga maniyyata, dukkan wanda yake gani lallai lallai ya ƙudurta niyya zai je hajjin nan, to ya tasawa abun da wuri, shine istita'a ɗin. Ya tasawa abun da wuri don ya samu dalili inda zai yi ya je ya ba da wani fila daga cikin filolin addinin Musulunci. Akwai, idan ka tafi Saudi Arabia, akwai wasu tsare-tsare waɗanda aka canja su, ana ce da su mustajiddatu. Tsare-tsaren an canja su ne don sauwaƙe ma alhaji yaya zai ya samu sauƙi ya yi ibadansa. Ba wai kamar inda wasu suna cewa ba an canja nusuk, ba wanda ya canja nusuk. Wannan ana kai mutane, maimakon da su tafi ran 8 ga wata, ana cunkoso, ana kashe-kashe, ana wayen-wayen, sai aka ce a ku tashi mana ran 7 ga wata, ko da da daddare ne ma, ko da da safe ne ma, ran 7 ga wata ku je don ku je lafiya. Ko da Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, cikin istida'a ɗin Annabi ya ce wa wannan ɗakin, la hurmatu nafsi rajulin muminin khairun minki. Allah ne ya wajabar a zo haji a nan, amma fa Ka'aba ki sani darajar ran mutum ɗaya mumini ya fi ki. Don darajar rai a wurin Allah abu ne mai girma. To don haka shine wa'annan suka canja tsare-tsarensu don cewa kada a je a rinka wahala ana kashe-kashe. An tsara ya za a yi a je Mina, an tsara ya za a yi a je Arfa, an tsara ya za a yi a yi jifa, an tsara ya za a yi a yi ɗawafi, don a samu abun da sauƙi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To jama'are Fulɓe, haa deydey ko wolwa, ngam minin on wakili'en Fulɓe haa ton to leddi Saudi Arabia. To deydey ko shirya haa kuugal hijju on ko min voli ɗo, min vi be ɗemngal Hawsaare, Allah on wajibini dow julɗo Allah marɗo bawɗe fuu yahugo hijja ndu suudu. To Allah hokki ma bawɗe no a yahirta a hijjira ndu suudu, to ko on waajibi dow ma a ummilawa. A ummilawa, a fuɗɗa njobdi, a fuɗɗa taskugo kala ko hoynantama yahugo haa yottugo suudu Kaaba fuu a taskana ɗum. Ɗo nder ma to heɓki bawɗi ɗum ko Jawmiraawo vi, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabilan." Nden a taskita dookaaji ɗi laatiiɗi ɗi Najeriya bako a dilla, a dursa ɗi a faama, a taskita dookaaji laatiiɗi ɗi Saudi Arabia, a dursa ɗi a faama, ta laata himɓe, onon jamaare Fulɓe, woɓɓe ɗo sagla on, ɓe vi moodiɓɓe zamanu, ɓe canji kuugal hijju. Wala mo canji kuugal hijju. Kuugal hijju ɗon bano Annabiijo sallallahu alaihi wasallam hijjiri. So, ko waɗi min yarata himɓe wato Mina daga nyande jeeɗiɗaɓre ngam ɓilla. Ko waɗi min yarata himɓe Arfa daga nyande jeetataɓre ngam ɓilla. Ko waɗi min sabbitinta himɓe ta yaha ɗawaafu sey to ɓe warti ngam ɓilla. Ngam to ɗum ko waɗi min shiryata daki daki, himɓe kaza ya fiɗa, woɓɓe kaza bo ya fiɗa, pat ngam ɗum mbargo. To ɗum ne hawti wato batarleji ɗuuɗan. So ngam man to batarleji ɗuuɗi ɗo bo, Annabiijo vi yonki goɗɗo julɗo gooto ɓuri daraja suudu Kaaba. So ngam man kanjum waɗi hukuma leddi Saudi Arabia ɓe njooɗi, ɓe taskiti, ɓe ƴooni moodiɓɓe maɓɓe, ɓe fiti, nden ɓe yawɗini, ɓe vi bo ndaa no ɗum waɗirta. Ngam man ko woni dow men en tokka, wala goɗɗo mo canji kuugal hijju. To en ɗo torana gomnati leddi men Nigeria, Allah hokku ndi joonde jam. En ɗo torana ardiiɓe men hijjooɓe, yaarooɓe himɓe hijju, Allah vallu ɓe dow kuuɗe hijju maɓɓe. Allah hokku en joonde jam haa leddi meɗen. Allah vallu en, Allah reenu en, Allah reenu ardiiɓe men. Allah hokku en joonde jam. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi, maniyyanta maza ku yi himma ku kama adashin 'yan gata.
Da albishiri na taho izuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da wannan bayani da malam ya mana. A nan ne muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako.
Sai mako na gaba in Allah ya sa muna cikin masu rai. A madadin abokanan aiki na hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ke kawo muku, nake ce da ku bisalam.
Albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi 'yan baiwa.
Gaya mana saƙon naka mu ji shi har mu isar ga gidan kowa.
Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata.
Zuwa haji yanzu cikin sauƙi.